Tsinanne boka ba zai iya taimakonka ba. Tsinanne matsahi ba zai iya taimakonka ba. Tsinanne ɗan sihiri, ɗan bori, wallahi ƙarya yake ya taimake ka. Duk wanda Allah ya tsine mai albarka, falan tajida lahu nasira, ba za ka taɓa samun wanda zai taimake shi ba ya huddo shi daga cikin tsinuwa da kuma azabar da Allah ya tura shi, ko a duniya ko a lahira. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa wato sihirce-sihirce hatsari ne mai girman gaske, wanda ya zo cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je maboka ko wani wanda yake da'awar ya san abin da zai faru a gobe, ɗan bori ne, boka ne, mai bugun ƙasa ne, malamin tsibba ne, wanda ke istihara, wanda ke cewa mai allon ƙarhe ne, duka waɗannan suna cikin kalolin tsinannu a cikin al'umma. Duk mutumin da ya je wajen mai gobe da nisa ko mai bugun ƙasa ko mai tsawatar tsuntsaye, ko ka je wajen wani matsahi ya baka labari wai akwai alheri ko ba alheri, ya baka labari wai gobe me zai faru, ya baka labari me ke tunkaro ka, ya baka labari wai inda aka kai ka wuri ne mai alheri ko mara alheri. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya zo wajen ire-iren waɗannan mutanen, fasaddaqahu bima yaqulu, kuma ya gasganta shi da abin da yake faɗi, yana faɗin wasu maganganu kai ka ɗauka da gaske ne ka gasganta, to ka kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Haka hadisin ya faɗi ƙarara, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ƴan uwa musulmi, yanda wasu jahilan 'yan bokonmu suke tsammanin lamarin tsahe-tsahe wai kamar malamai matsa ma kansu ne suka yi suke sa kansu wajen soke-soke, ya kamata a bar boka ya yi lamarin shi, ai shi ma mutum ne, ya kamata a bar ɗan bori. Mu har abada a nan Nijar ko a wata ƙasa ta musulmi ba za ka taɓa jin wani malami ba ya ce a je a kai ma boka hari, ba mu da wannan iko. Ba za ka taɓa jin wani malami ba ya ce a je a kai ma ɗan bori hari, ba mu da wannan iko. Ba za ka taɓa jin wani malami ba ya ce mu taru mu je mu kwaɗe ɗan bori ko mu kwaɗe boka ko ɗan tauri ko wani matsahi can na daban. A'a, abin da kawai malamai suke faɗi, faɗakar da al'umman musulmi ne kasu hallaka. Duk wanda zai hallaka ya hallaka akan hujja. Ba yiwuwa a ce wani musulmi yana rayuwa nan cikin Nijar wai bai san da tsahe-tsahe ba kafirci ne, bai san da cewa wannan shirka ba ne, ba yiwuwa. Musamman ma in babba ne ya kai shekara 30 ko 40. A ce kana rayuwa sai dai mi, sai dai wani mutumin ya riga ya gama ɓatawa da Allah, idan dai duniya shi ta yi daɗi to lahira da inda Allah ya kai shi ba problem ba ne. Akwai mutumin da ya riga ya ɗaukan ma zuciyar shi haka, shi zai nemi duniya ne ido rihe, ya ɓata da Allah, zancen ya bi Allah sai dai kawai gudun bakin duniya. In ya ga ana sallah shi ma ya zo ya duka a yi da shi, in ya ga ana laye shi ma ya jawo rago, tun da nama ake ci shi ma ya ci. Amma dai a zuciyan shi baƙin kafiri ne, baƙin arne ne, bai yadda da Allah ba, bai yadda da Ƙur'ani ba. Duk bayanan da Ƙur'ani yake shi yake wayo ne kawai ake ma mutum a raba shi da matsayin shi. A in kana da matsayi bai iya tabbatuwa, dole sai ka tashi tsaye. A in kana da waye, duka ji yake wannan duka shafa labarin shuyin ta je ta dawo. To duk musulmin da aka same shi zuciyan shi har yanzu tana nan riƙe kankan kan da tsahe-tsahe, ko soja ko gendarme ko minister ko shugaban ƙasa ko mayor ko wani sakarai, duk mutumin da aka same shi, billahi lazi wannan ɓaro ne, duk girman shi duk matsayin shi ɓaro ne lamba one. In kana neman wawa ɓaro an buguja cikin al'ummar musulmi ka dafa kan shi, wallahi shi ne. Kwata-kwata wannan bai san inda alƙiblar musulunci take ba. Babu musulunci babu tsahe-tsahe. Ai da radda kai yarda ka zaɓi tsahe-tsahe, to daga ran nan ka raba kaya da Allah, kama daina sallah, kana ɓata ma kanka lokaci. Abin mamaki ka ga ɗan bori wai ya taho wai yana sallah cikin mutane. Abin al'ajabi kai, al'amuran mamaki a duniya yawa gare su. Wai in za a layya ka ga ɗan bori ko ƴar bori ta jawo ragonta, wai layya za ta yi ita ma. Ke da za a yi layya da ke, ina ke ina yin layya da wani rago? Ai kin jima da ɓatawa da Allah, jira kike a mutu kawai duk abin da Allah zai maki ya maki. Domin an faɗakar da ke kin ƙiya, an faɗa maki hatsari ne, mugun abu ne, bala'i ne. Ba wai ku ɗora kiran al'umma su zo su kama ma bori ba da tsahe-tsahe. A ku 'yan borin muke tausaya ma, muke neman ku tuba.
Ku daina, ba daidai ba ne, hatsari ne, bala'i ne, jaraba ce, masifa ce, mugun abu ne, tsiya ne, jaraba ce. Babu alheri ko misƙala zarratin a cikin tsahe-tsahe. Don haka muna fatan wato 'yan bori na ƙasar Nijar da bokaye na ƙasar Nijar da duk wani ƙwararren matsahi, muna fatan Allah ya kimsa mai shiriya a zuciya, ya tuba, ya yi watsi da wannan shirman, ya sake sana'a. Ba wai sana'ar bokanci ba da tsahe-tsahe ga mai karɓa sunan musulmi. Ko da a ce Allah ya haramta shan giya, amma kai kaga cewa ba ka da wata sana'a duniya sai da giya, ai ka san akwai matsala. Wataƙila bakin uwa ne, amma inda a ce kai musulmin kirki ne na gaskiya, ba yayyuwa a ce ka rasa aiki, ka rasa sana'a, sai abin da Allah ya tsine ma albarka, sai abin da Allah ya haramta. Kai nan kaɗai kake ganin riba. Idan ka yare ba inda kake ganin samu sai wajen ayyukan da Allah ya haramta. Wallahi babu wanda zai faɗa cikin wannan jarabawai sai wanda yake da wato wani balshe. Ko dai ka cuci mammakka ta tsine ma tun kana ƙarami, to babu wanda ya sai raba ka da tsahe-tsahe, saboda kai tsinanne ne. Zaluntar uwarka kai ta tsine ma albarka, don haka ba za ka taɓa yin albarka ba. Ba ƙur'ani za a karanta ma ba, in za a zo a sabke izo 60 bisa kanka, a haɗa da Injila da Zabura da Suhufu Ibrahim wa Musa, wallahi kai tsinanne ne, saboda bakin uwa ne. Ya za a yi da kai? Dole sai dai a yi ta gaya ma sauran mutane kar su yi koyi da kai. Kai ka riga ka ɓaci, an riga an yi asarar ka. Amma sauran al'umma waɗanda suke tsammanin kai mutumin kirki ne, sai a masu hannunka mai sanda da cewa su yi hankali da raɓar, don duk mutumin da ya zama tsinanne, to in ka raɓe shi, wannan tsinuwai sai ta shahe ka, saboda tsinuwa tana naso. In ka raɓi mai ita, za ka gogo. Zama da maɗaukin kanwa yana sa farin kai. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk inda boka yake, in ɗan uwanka ne, to ka kace alaƙa ta ‘yan uwantaka da shi, za ka samu lada. Akwai gaba wadda ake yi saboda Allah. Ita wannan gaba ta saboda Allah ba kwana 3 ba aka ce a yi ta ko shekara 3, a'a, ila yawmil qiyamatin. Aka ce wanga babanka ne, amma aikin shi shine tsahi ko bori. Kamai nasiha: "Baba, wannan abun ba sabon Allah bane kawai tsantsa, a kafirci ne, ku daina, ku tuba, ku bari." Yamma faɗa ko yace ya buge ka ko yace sai yayi, to raba kaya ake da shi. Babban annabi cikin annabawa, Annabi Ibrahim, masoyin Allah, da yamma baban shi wa'azi akan ya bar surkulle, sai ya ce yana jehe ka in baka sha mana lahiya ba, kai maƙiyin abubuwan bautata ne. Ƙarshe sai ya ce to zan yi nisa da kai baba. Da ya yi nisa da shi, ba su ƙara haɗuwa ba. Cikin ƙur'ani kaf Allah cewa ke mi koyi da Annabi Ibrahima, amma ban da waje guda. Kullum in Allah ya ce mi koyi da Annabi Ibrahima, sai ya ce mamu ban da waje guda. Wane ne inda aka ce kan mi koyi da shi? Roƙa ma baban shi gafara yana mushriki. Nan Allah ya ce kan mi koyi da shi. In babanka ya mutu yana mushriki, ya halatta ka yi baƙin ciki ka rasa uba, amma bai halatta ba ka ce Allah ji kanshi. Eh, ka zo ka yi zulumi, uba ya tahi cikan na yi asara uba, to da gaske ne asara uba kai, amma zancen Allah ji kanshi ma bai taso ba. In kana son ka taɓo hushin Allah, to ce Allah ji kanshi ko ya mai gafara.